الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
صاد.
الله أعلم بمراده بذلك.
والقرآن ذي الذكر.
Allah yana rantsuwa da Alkur'ani ma abocin wa'azantuwa.
بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Sai kafirai sun tabbata a cikin girman kai da saɓani tsakaninsu, a cikin gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.
Ai mun halakar da yawa daga cikin tsarikun da suke gabaninsu, sai suka dinga kira sanda azaba ta sauka a gare su. Amma ina, lokacin da mutum zai kira akan azaba a yaye masa ya riga ya wuce. Sun bari sai da azaba ta fara sauka, maimakon su tuba kafin azaba ta fara sauka.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم.
Sun dinga mamaki wai dan mai gargaɗi daga cikin su ya zo musu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Kafirai suka dinga cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi matsafi ne kuma mara gaskiya ne.
أجعل الآلهة إلها واحدا.
Wai dan me zai dunkule alloli da dama ya ce sai a bauta Allah guda ɗaya?
إن هذا لشيء عجاب.
Sai lalle wannan abu ne mai ban mamaki.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم.
To sai wasu manya-manyan mutane daga cikin su suka tafi suna cewa da su, ku dai tafi ku yi haƙuri, ku ci gaba da bautar waɗannan gumaka naku, ku daure kan wannan abin da yake faɗa a kansu.
إن هذا لشيء يراد.
Lalle wannan abin da ake faɗa wani abu ne wanda ake nufinsa daga gare ku.
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة.
Suke cewa ba taɓa jin a cikin jama'a ƙarshe, jama'a farko da suka zo kafin su, a ce wai a dinga bautawa Allah guda ɗaya ba.
إن هذا إلا اختلاق.
Suka dinga cewa wannan bai kasance ba kawai sai dai ƙage.
أأنزل عليه الذكر من بيننا.
Allah ya ce saukan musu da wa'azi aka yi a tsakaninmu?
بل هم في شك من ذكري.
Wanda sun kasance sun kokonto daga ambato na, inji Allah.
بل لما يذوقوا عذاب.
Allah ya ce duk wannan abin da suke dan ba su dandana azaban mu ba ne. Da sun dandana da sun ba da gaskiya.
نعم. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.
Ko kuma su ne suke da taskoki na rahaman nan ta Ubangiji kamar buwayi mai rinjaye?
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Abocin kyauta ga dukkanin masu tabo a gare shi, ko kuma su suke da taskokin nan na rahamar Ubangiji wanda yake mabuwayi mai kyauta, ko kuma abin da yake cikin sammai da ƙasai nasu ne da abin da yake tsakaninsu. To sai su hau da tsani su samu abin da suke ganin za su iya samu waɗannan na wahayi. In suna ganin suna da iko a kansu, su ne za su ba kansu, to su sa tsani za su samu wahayin su ba kawo kansu.
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Su jama'a ne ababen ritsawa daga cikin tsarikun da suke a gaba na al'ummatai.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
Gabaninsu mutanen Adu su ma sun karyata da annabawansu, sannan mutanen, wato mutanen Adawa sun karyata, mutanen Annabi Nuhu sun karyata, mutanen Fir'auna ma sun karyata.
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة.
Da Samudawa da mutanen Annabi Lutu da mutanen Annabi Shu'aibu.
أولئك الأحزاب.
Duk waɗannan jama'a ne wanda suka sun wuce a baya.
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
Babu wanda daga cikin su face sai da ya karyata manzanninsa, sai faɗin Allah na azaba ya tabbata a kansa.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
Waɗannan mutane ba kuma suke sauraro ba sai tsawa, shine busa da za a yi musu, busa guda ɗaya wanda ba su da matsira daga baranta.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Suka dinga cewa suna roƙon ubangijinsu ya gaggauta musu ba su sakamakon su tun kafin ranar hisabi.
اصبر على ما يقولون.
Ya haƙuri ya sallallahu alaihi wasallama kan abin da suke maka na izgili da suke maka.
واذكر عبدنا داود ذا الأيد.
Ambaci babban bawa mu Annabi Dawudu, ma'abocin ƙarfi cikin ibada.
إنه أواب.
Shi ga shi mai yawan komawa ne da lamarinsa ya zuwa Ubangiji.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
Allah ya ce lalle mu ne muka hore masa wato duwatsu suna tasbihi tare da shi a cikin safiya da yammaci.
والطير محشورة.
Haka ma tsuntsaye su ma muka hore su, ababen tattara masa ne, ana tara su gabansa suna yin zikiri tare da shi.
كل له أواب.
Wanda kowanne na daga duwatsun nan da kuma waɗannan tsuntsaye suna biyayya ga Annabi Dawudu.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Sannan mun ƙarfafa mulkinsa, mun ba shi dogarai da sojoji wanda sun kai kimanin su 30,000 wanda suke gadin inda yake. Sannan muka ba shi hikima, annabci kenan, Da kuma bayani rarrabe hukunci filla filla a cikin hukuncinsa.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin labarin wato masu jayayya sun ya zo maka lokacin da suka tsallaka mihrabin Annabi Dawudu, suka same shi yana sallah?
الله أكبر. إذ دخلوا على داود ففزع منهم.
Sanda suka shiga a gare shi Annabi Dawudu, saboda yana ganin ya saka masu gadi, ya sa ba wanda zai iya zuwa inda yake, ko kusa da shi ba za a zo ba. Amma yana cikin mihrabin kawai sai ya ga mutane sun ga su a gabansa. To mutum ya ga mutane a sanda ba tunanin zai gansu, saboda haka sai ya razana, sai ya firgita.
قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط.
Sai suka ce da shi, kar ka tsorata, mu mutane ne guda biyu masu jayayya da junanmu, wanda a cikinmu wato ɗaya ya yi zalunci ga ɗaya. Muke so kai mana hukunci a tsakaninmu, sannan kada ka zalunci a wannan hukunci naka.
واهدنا إلى سواء الصراط.
Ka shirye mu zuwa tafarkin da yake madaidaici.
إن هذا أخي.
Sai ɗaya ce dai wannan dai addinin mu ɗaya da shi.
له 99 نعجة ولي نعجة واحدة.
Wannan ɗan uwan na wanda muke addini ɗaya, ina da wato mace 100 ba ɗaya, ni kuma ina da mace guda ɗaya.
نعم. فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
To sai wannan mai guda ɗayan nan sai ce da ni wanda yake mai guda 100 ba ɗayan nan, sai ce wai in ba shi wannan kuma ya haɗe shi ya ci gaba da wato nasa su zama 100, shi kuma ya tashi ba ko ɗaya, kuma ya rinjaye shi a cikin zance.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه.
Sai Annabi Dawud ya ce ai ko lallai wannan mai mata 100n nan da zai ce da kai kuma ka bashi, kai da kake guda ɗaya, ce ka bashi shi ya haɗa, kai ka haƙura ka tashi haka, to ya zalunce ka da wannan tambayar da ya maka cewa ka bashi nasa, ka bashi naka, ya haɗa da nasa guda ɗaya su zama guda 100.
نعم.
Shikenan.
نعم. وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Lallai yawanci daga abokan tarayya dama shashin su yana zalunci akan shashi, sai dai waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata aiki managarci.
نعم. وقليل ما هم.
Su kuma waɗannan 'yan kaɗan ne a cikin jama'a. Saboda haka Annabi Dawud yana gama faɗar wato wannan bayani da wannan hukunci da kansa, kawai sai ga mutanen nan sun yi fir kamar tattabaru, sun tashi sun yi sama, sun keta garu sun wuce. To sai ya gane cewa ashe mutanen nan ba mutane ba ne, mala'iku ne Allah ya turo masa don su ganar da shi wannan abin da ya faru tsakaninsa da wani jarumin da ake ce masa Uriya'u. Ko da yake waɗansu daga cikin malamai mufassirai suna cewa na'ajan nan, wanda a nan wasu malaman sun fassara ta da maganar mata, mace, mata aure. To akwai wanda suke fassara da ma'anar na'ajan nan cewa ma'ana ce ta saniya, shanu ne, shanu 100 ba ɗaya shi Annabi Dawud yake da su, Uriya'u yana da guda ɗaya. To sai ya nemi wato a haɗe masa shi mai 100 ba ɗayan nan, wato ya ƙara da waccan cikin guda ɗaya, haɗa 100, wannan kuma ya haƙura. To daidai akwai waɗannan bayanan. To ala ayyi halin dai wanda suke wancan tawilin sun yi ne don kada a ga cewa kamar annabi kamar ya zira jiki akan san abin da yake kamar san ƙarin mace ko ƙarin iyali, kamar ya nuna wata haɗama cikin sha'awa. To ala ayyi halin ko haka dai ta faru ko me dai, mun dai san annaba ma'asumai ne. Dukkanin abin da zai faru wanda zai zama zai sayar da wani abu na martaba su da darajar su, Allah ba zai bari suke wannan abin ba. In haka ta faru, to akwai hikimar da Allah ya sa hakan aka yi haka dan wannan hikimar ta fita. Amma ba dan son zuciya ba, sun fi ƙarfin wannan abubuwan, wata sha'awa ko wani son zuciya, da annaba sun fi ƙarfin wannan abu.
وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا.
Annabi Dawud sai ya gane cewa wannan abin da muka aiko masa da mala'ikun nan suka zo suka yi masa wannan fatawa, ya ba da amsa, sai ya gane cewa lallai jarraba shi muka yi da wannan abin da ya yi bayani daga gare shi. Ina gane wannan, shikenan sai ya faɗi yana mai sujada ga Ubangiji. Ya sa kansa a ƙas yana sujada, yana kuka, yana tuba ga Ubangiji.
فغفرنا له ذلك.
A take Allah ya ce mun gafarta maka. Saboda haka ba wata dogon magana, magana ta ƙare a nan. In ma abin da ya ɗin wani abu ne da yake na saɓani tsakaninsa da Allah, Allah ya ce ya gafarta shi. Duk abin da Allah ya ce ya gafarta shi, wannan an rufe shafinsa, ba kuma wata magana bayan nan.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Gashi nan Allah ya ce wallahi Annabi Dawudu yana da kusanci da kuma kyakkyawan makoma a tare da mu.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Ya Annabi Dawudu, Allah ya ce mun sanya kai ne halifan mu a doron ƙasa, shine halifan Allah a cikin zartar da umarnin Allah a cikin tsarin halittar mutane. Saboda haka Allah ya ce ya hukunci tsakanin mutane da gaskiya, kada ya bi son zuciyarsu a cikin hukuncinsa. In yi haka, to in yi duka ta son zuciyar mutane sai su kawo da shi gaban tafarkin Allah.
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Wallahi waɗanda suke ɓadda mutane gabarin addinin Allah, azaba matsananciya ta tabbata gare su domin abin da suke sakaci da shi a ran hisabin Ubangiji.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا.
Ba mu halicci sammai da ƙasai ba da abin da ke tsakaninsu don wasa.
ذلك ظن الذين كفروا.
Wannan shine zaton kafirai, sun ɗauka cewa sammai da ƙasai don wasa Allah ya su.
فويل للذين كفروا من النار.
To saboda haka idan mutum mumini ma ya zama yawan nan zaton, to shi ma ya zama su kenan. Allah ya ce kai can waɗanda suka zalunci kawukansu da kafirci daga shiga wuta.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Allah ya ce shin ya sanya waɗanda suka ba da gaskiya da shi suka aikata ayyuka kyawawa kamar misalin maɓannata a cikin wanda suke ɓanna a doron ƙasa, ko ko zai sanya ma'abota tsoron Allah kamar misalin fajirai? A'a, ba zai sanya waɗannan kamar waɗannan ba.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Shi wannan littafi, littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka dan su dinga tunani cikin ma'anoninsa da ayoyinsa, ma'abota hankula su dinga wa'azantuwa da ya gare shi.
ووهبنا لداود سليمان.
Muka kyauta ga Annabi Dawudu, muka ba shi Annabi Sulaimanu.
نعم العبد.
Madalla da wannan babban bawa namu Annabi Sulaimanu.
إنه أواب.
Shi ga shi bawa ne mai yawan mai da lamarinsa zuwa Ubangiji.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
Lokacin da aka bijiran masa da ingarmun dawaki wanda suke tsayawa kan kafafuwansu guda uku su dinga ɗauke ɗaya suna wasa da ita, su ne safinatu. Ya sa aka kawo masa waɗannan dawaki don ya yi shirin zuwa jihadi a cikin addinin Allah da su.
نعم. فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Ya tanaji a kawo masa waɗannan dawaki, saboda haka aka sa masa kujera yana zaune, ya kashe dukiya an je an siyo su, kowanne sai da aka zaɓo aka darje sannan aka kawo shi. Suna wucewa yana kallo, suna wucewa yana kallo, suna wucewa yana gani. Kafin a zo ga na ƙarshe sai aka samu rana ta faɗi, bai sallar la'asar ba. To sai ya samu damuwa da wannan abin da ya same shi, cewa har rana ta same shi ta faɗi ba halin bai sallar la'asar ba, ya zama zai sallah a matsayin ramuwa. To wannan dai abin ya bakanta masa, tare da irin san da yake dawakin nan da dukiyar da ya ware aka je aka siyo su, sai ce a sake dawo da su. Wanda aka dinga wucewa da su ɗin nan suka je har ƙarshe, ce a sake dawo da su daga farko, a sake biyan masa da su.
ردوها علي فطفقا مسحا بالسوق والأعناق.
Ce to wannan abin da dawakin nan suka yi masa na sun shagaltar da shi, tare da cewa dawakin jihadi ne, amma sun shagaltar da shi bai sallah kan lokacinta ba. To wannan damuwar da ya samu sai ya huce akan wayannan dawakin, ya dinga saran su, yana sare kawukansu, yana sare kawukansu, yana sare kawukansu, da ƙin yanke su.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Yace hakika shi ya fifita san dawaki a bisa sallar la'asar, saboda haka yasa aka daddatse su. An ce wannan abin da yayi ba wai yayi ne a matsayin almubazzaranci ba. A cikin shari'arsa a sannan ana cin naman dawakin. Da yasa aka da yanyanka su ne, ya kashe su, ya yanyanke su, sadaka ya da naman su, aka ba mabukata suka je suka amfani da su. Hoton da akwai imkaniya, akwai dama, sai aka sake siyo wasu. Amma dai akalla ya huce, tunda sun sa sun ja hankalin, sun sa rana ta faɗi bai sallah ba, to ya rama, sannan kuma ya yi sadaka da su.
نعم. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Wallahi mun jarrabi Annabi Suleiman, mun jarrabe shi saboda wato abin da ya kasance akwai wata matarsa da ake kiranta Al'aminatu. Ita wannan mata ya kasance yana ƙaunarta, yana santa, amma ashe bai sani ba a cikin gidansa tana da wani ɗan gunki a ɓoye, tana bauta wani gunki nata a ɓoye, a halin shi bai sani ba. To.
Wannan abin da yake yi, a wannan abin da take yin nan, saboda matsayinsa a gurin Allah. Annabawa, wato girmansu a gurin Allah subhanahu wataala ya kai ga cewa abin da ma kake ganin ba laifin ba ne, to su a gurinsu in yi bayan da tsakaninsu da Allah, Allah sai ya kama su da wannan abin. Laifin da waninsa ne ba shi, matarsa ce ba shi ya laifin ba, amma sai aka kama shi da laifin. Shi ne shi aka kawo, aka kaddara wani takadarin aljani da ake ce masa Sakharu, sai ya dabara, ya dabara, ya dabara, sai ya sace zoben da ya zama shine sirrin mulkin nasa. Shi zoben abin da ke cikinsa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine sirrin wannan mulkin da Annabi Sulaiman yake yi wa aljana. Ya zama duk abin da ya faɗa ba sai masa musu, abin da ya faɗa shi suke yi. To sai je sai ya sace wannan zoben. Bayan ya shiga, dama baya shiga da shi ɗakin wanka saboda kalmar shahada da ke cikinsa. To sai ya dabara, sai ya saci jiki, sai ya sace wannan zoben. Saboda haka Annabi Sulaiman sai ya fito, ya zo fadarsa, ya zo sai mutanen aljannan da mutanen suka ce ai ba su gane shi ba. Sai Sakharu sai zama shi juyin mulki ya ɗan lokaci, ya kwaci mulkin yake ta yi. To Allah ya ce yi masa haka ne dan ya jarrabe shi kuma ya komar da shi zuwa kan layin da yake so gan shi a kai.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
Wannan laifin da ita matarsa ke yi shi ja aka yi masa haka. To Allah ya sanar da shi, ya kuma nusar da shi ga abin da yake faruwa. To shine sai ce, Ubangiji, na tuba, Allah ka yi min gafara kuma ka bani mulkin da ba za ka sake ba da shi ga wani mutum ba bayana.
إنك أنت الوهاب.
Ubangiji, hakika kai ne mai yawan kyauta, kai ne mai yawan baiwa.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
To sai Allah ya ce, to a irin wannan amsa da ne maka, zan baka mulkin da ban taɓa ba da irinsa ba, kuma a gaba ba zan ba da irinsa ba. Allah sai ya ba shi jirgin sama, iska ce wadda yake tafiya, tana tafiya a cikin santsi, a cikin taushi, za ta tafiya ta wata guda da shi a cikin awa ɗaya. Duk inda yake so za ta kai shi.
نعم. والشياطين كل بناء وغواص.
Sannan shaidanu muka hore masa dukkanin gwani gwani a cikin ilimin gini, wanda zai ginin da zai zama a zuwa ta mamaki. Shaidan aljanna zai ginin da zai dima hankalin wanda ya kalle shi. Sannan aka hore masa aljannu wanda za su dinga nutso a ƙarƙashin ruwa, su ɗebo masa dukkan irin wata irin ƙwaya da yake buƙata, komai tsadarta, su kawo su zube a gabansa. Da Allah ya hore masa wannan abubuwa.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Ga wasu can kuma an ɗaure su a cikin maruruwa, ana musu azaba. To wannan dama ai shine mulki. A azabtar da wanda ake so a yi masa azaba, a faranta wanda ake so a faranta masa. Wannan ana musu alkhairi, wannan kuma an ɗaure su ana ta ɗanɗana musu azaba.
هذا عطاؤنا فامنن وامسك بغير حساب.
Ga aljanu can wanda ya zama ya ɗanyi kuskuren da yi, an ba da bulalar wuta, da ita ake musu hukunci. Da bulalar wuta ake dukan aljannu, don shi aljanu abin da ya fi ganewa, abin da yake masa azaba wuta. Bulalar ma da wuta ake dukansa. To haka aka dinga masa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani aljan ya taɓa zuwa ina ƙoƙarin ya shagaltar da shi akan sallarsa ta dare. To sai ya ce, to bara mu nuna aljanin nan iyakarsa. Manzon Allah ya kama shi. Da ya kama shi a cikin masallacinsa, sai nufin cewa zai ɗaure shi, yi masa ɗaurin da ba inda zai isa cewa. Safiya ta yi, kowa ya zo ga manzon Allah ya kama aljan, ya ce duk ku zo ga aljani gashi, kowa ya zo gan shi. Ya zo yana kama rida, ina cikin ibada ta, yana so ya ɗauke hankalina. Allah ya bani iko na kama shi. Abinda na so in ɗaure shi duk sai an waye gari kowa zo ya gan shi, sannan sake shi. To sai na tuna abin da ɗan uwana Annabi Sulaiman yake faɗa, rabbi habli mulkan, ya ce Allah ya bashi mulki la yanbaghi li ahadin min ba'di. Shine ya shuhura da ya sarrafa aljannu, ya azabtar da su, ya bautar da su, ya musu duk abin da yake buƙata. Sai na ga an ne wannan kamar na kwaikwaye shi, kuma ya ce Allah ya bashi mulkin da ba zai ba wani irinsa ba. To kada ya shiga layin abin da ya roƙa Allah ya riga ya masa. Sai ne masa ladabi, sai na ƙyale aljanna, ce masa ya zo tafiyarsa.
هذا عطاؤنا فامنن وامسك بغير حساب.
Za a kenan ashe su kansu annabawan suna yi junansu ladabi, kowanne akwai takrimi, akwai ban girma tsakanin junansu da junansu. Muka yi masa wannan abin da muka yi masa Annabi Suleiman, muka ce masa wannan kyautar mu ce da muka baka, ka ba da ita ga wanda ka ga dama, ka hana wanda ka ga dama, ba wani hisabi.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Wallahi Annabi Suleiman yana da kusanci a gurin mun ji Allah, da kuma kyakkyawan makoma.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Ambaci babban bawan mu annabi da Annabi Ayyubu lokacin da ya kira ubangijin sai ya ce, ya Ubangiji, hakika ni shedan ya shafe da abin da yake na cuta da kuma daɗaɗi a cikin jikina.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
To sai muka bashi, sai muka ce da shi, daga dunduniya ka daki ƙasa da ita. In ka daki ƙasan nan, ruwa zai fito daga cikin ƙasa. In ruwan nan ya fito, to ka samu ruwan sha. In ka ɗiba ka sha, duk abin da ke cikin cikinka na cuta zai warke. Sannan ka yi wanka da shi, abin da yake na zahiri kuma kamar ƙuraje ko wani abu duk za su warke daga cikin wannan ruwa naka.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Sannan muka yi masa kyauta da iyalinsa, matansa sun mutu, Allah ya sake raya masa su, aka sake ninka masa, aka ninka masa suma. Allah ya ce ya masa wannan dan rahama da ya gare shi da kuma wa'azi ga ma'abota hankula.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث.
Kuma ya kasance akwai abin da ya faru tsakaninsa da mai ɗakin nasa. Ya kira ta zuwa gare shi, wata zo masa lokacin da ke buƙata ba. Sai ya rantsuwa da Allah cewa sai ya mata bulala 100. To sai aka ce maimakon wannan bulala 100 din, ka samu tsintsiya sai ka doka mata sau ɗaya, ya zama misalin ba sai ka yi kari ba.
إنا وجدناه صابرا.
Allah ya ce mun jarraba Annabi Ayyubu, mun same shi mai tsananin haƙuri.
نعم العبد.
Madalla da babban bawan mu Annabi Ayyubu.
إنه أواب.
Wallahi shi mai yawan koma da lamarin sai ne zuwa Ubangiji.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Ambaci bayan mu Annabi Ibrahimu da Annabi Ishaku da Annabi Yaqubu, ma'abota ƙarfi cikin ibada, ma'abota tunani a cikin addini.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار.
Wallahi mun tsarkake su da kalma tsarkakkiya, shine wa'azantuwa da gidan lahira.
وإنهم عندنا لمن المصطفين لخيار.
Wallahi su hakika suna daga cikin zababbun bayi waɗanda suke mafifita nan gare mu.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل.
Ambaci labarin Annabi Isma'ilu da Annabi Yasau da kuma Annabi Zulkifli.
وكل من الأخيار.
Dukkaninsu suna cikin zaɓin bayan Allah.
هذا ذكر.
Wannan dai Alƙur'anin da wannan kirarin da Allah yake musu duk wa'azi ne.
وإن للمتقين لحسن مآب.
Wallahi ma'abota tsoron Allah kyakkyawan makoma ta tabbata gare su.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
An ce shi Annabi Zulkifli, an ce faɗa ne na Annabi Ayubu alayhi salatu wassalam. Na'am.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Aljanna zama ce wadda abar buɗe ƙofofinta gare su.
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة كثيرة وشراب.
Suna dogaro kan gadaje a cikin aljannan nan, suna kiran kayan marmari iri-iri ana kawo musu, da abin sha daban-daban ana kawo musu.
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
'Yan mata waɗanda suke taƙaita dubansu, ba sa kallon kowa sai mazajensu, sun tabbata a cikin aljanna nasu ne. Sannan kuma abota shekaru daidai daidai, shekara 33 uku.
هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Wannan shine abin da ake muku alƙawarinsa ga ranar hisabi.
إن هذا لرزقنا.
Allah ya ce wallahi wannan arziki ne namu.
ما له من نفاد.
Babu yankewa, babu karewa a gare shi.
هذا.
Wannan abun ambato ga mu'mini ya tabbata.
وإن للطاغين لشر مآب.
Su kuma abota shishigi kafirai kenan, mafi sharrin makoma ya tabbata a gare su.
جهنم يصلونها فبئس المهاد.
Jahannamu ce da za su dinga shiga ta dan su ƙone a cikinta, tur da makoma jahannamu da abin sha a cikinta.
هذا فليذوقوه حميم وغساق.
Wannan azaba sai su ɗanɗane ta, ruwan zafi ne mai tsananin ƙonewa da kuma ruwan sirkami, abin da yake ƙone naman jikinsa ya dinga zagonyo da shi, to shine abin shan nasu a cikinta.
وآخر من شكله أزواج.
Da kuma wani nau'in bala'in daban a cikin irin shakalin da Allah ya masa, nau'i daban-daban.
هذا فوج مقتحم، هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم.
Ana cewa wannan jama'a ce a bar kutsawa tare da ku a cikin wuta, wanda ba maraba da su ba.
إنهم صالوا النار.
In na kirki ne za a ci maraba da su, wanda kuma na sharri ne Allah ya ce ba maraba da su ba. Hakika su masu shiga wuta wuta ne.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا.
Suka ce dai ku ne dai ba maraba da ku ba, Suka ce dan su ne suke musu tayin wannan abin da yake na kafirci, sannan suka aikata shi.
نعم. فبئس القرار.
Tur da wannan matabbata tasu ta wuta.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Sai kafirai suka dinga cewa, suna cewa, ya Ubangiji, wanda ya gabata musu da wannan abin da yake na bautar wani Allah, wanda ya jawo musu har suka shiga wuta a wannan rana, to Allah wato ya ninka masa ninkin azabar wuta.
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
Yan wuta suka dinga cewa, me yasa ba sa ganin waɗansu mutane wanda a da a duniya suna ƙirga su daga ashararai, amma me yasa ba sa ganin su a wuta yanzu?
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Sun riƙe su abin izgili da su ne, ko kuma idonsu ne ya kauce, suna cikin wuta amma ba su gan su ba?
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Allah ya ce wallahi wannan faɗin faɗa ɗin wanda yan wuta za su dinga yi abu ne tabbatacce, kuma wallahi sai sun yi shi.
قل إنما أنا منذر.
Ce ne musu, ya sallallahu alaihi wa sallama, hakika dai ni mai gargaɗi ne.
وما من إله إلا الله الواحد القهار.
Babu wani Allah da ya cancanci bauta sai Allah maɗayanci mai rinjaye.
رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, mai rinjaye cikin halittunsa, mai gafara ga bayinsa da suka tuba zuwa gare shi.
قل هو نبأ عظيم.
Ce ne shi Alƙur'ani labari ne mai girma.
أنتم عنه معرضون.
Amma ku masu bijirewa ne ga barin gaskata shi.
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaya musu, ban da ilimi akan labarin mala'iku sanda suke jayayya akan sha'anin Annabi Adamu.
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Ya ce ni ban san sanda suke wannan jayayya ba. Abin da kuka ga na sani ɗin nan har nake gaya muku, wahayinsa aka yi mun. Ba abin da ake mun wahayinsa shine cewa lallai ni mai gargaɗi ne mai bayyana mun gargaɗi.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Ka ambata sanda Ubangijin ka yake cewa da mala'iku, wallahi zan halicci wani jinsin mutum, shine Annabi Adamu, zan halicce shi daga yumɓu.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Ubangiji ce idan ya cika halittarsa, ya busa masa daga ran tsarkinsa, to su faɗi suna masu yin gaisuwa gare shi.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Mala'iku gaba ɗaya sai suka faɗi suka yi sajada ga Annabi Adamu. An ce sajada ce ta sunkuyawa, ta sunkuyawa ba ta sanya goshi a ƙasa ba. To amma dai kullum abin da muke bayani a nan shine, idan ma sajadar sanya goshin a ƙasa ce, wane ne ya ce kada a yi kowa sai shi? Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah ne ya ce wato kada a sa wa kowa goshi a ƙasa mai sajada sai shi. Manzo Allah ya ce don la sujuda li ghairillahi, ba sujada ga wanda yake wani Ubangiji ne. To amma idan da za a ce Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ce ga wani nan a yi masa sujadar, to idan aka sujadar nan kuma an bi umarnin Ubangiji, a sannan ba saɓon ba ce, tunda shi ya ce a yi. To saboda haka idan an yi tawili, an ce mala'iku sun yi gaisuwa ga Annabi Adamu sujudu inhina'in, to yayi daidai, tawili ne. In ma an faɗa, an fassara abin ba tare da tawili ba, an ce suka yi masa sujada din, to ai sajada tun da Allah ne ce a yi, umarni ne na Allah. Saboda haka sanda wanda ya bi umarnin Allah a wannan halin bai kuma saba Ubangiji ba.
إلا إبليس استكبر.
Sai dai Iblis shine kaɗai girman kai, shi bai yi wannan gaisuwa ba.
وكان من الكافرين.
Kuma dama can a ilimin Allah ya zama yana cikin kafirai.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟
Allah ya ce, ya Iblisu, me ya hana ka gaisuwa ga abin da na halitta daga ƙudurata?
أستكبرت أم كنت من العالين؟
Shin girman kai ne ya hana ka kai wannan gaisuwar? Ko kana cikin aluna? Aluna wasu mala'iku ne wanda ake kiransu alkarubiyun, karubawa, wanda an ce su ba sa cikin jinsin mala'ikun da aka ce su wa Annabi Adam wannan gaisuwar. To kai da baka yi ba, kana cikin su ne? Shi yasa baka yi ba, koko girman kai ne ya hana ka yi?
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Sai ce ai shi ya fi Annabi Adamu. Dan me? Wai dan Allah ya halicci Annabi Adamu daga yumɓu, shi kuma an yi shi daga wuta. Saboda haka yana ganin wanda aka yi daga wuta bai kamata a ce ya risina wanda aka yi daga yumɓu ba. Shi yana ganin wutar ta fi yumɓun.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Mu ko sai mu ce ai wutar ma tana gaba da yumɓun ma. A yumɓun yana gaba da wutar ai. Yumɓu ai ƙasa kenan. Duk irin ni'imar da Allah ya bayar, kowace iri ce, ai daga cikin ƙasar take. Ita wutar ta ina aka samu wutar? Ba da ƙasa take ba? Duk irin arzikin da Allah yake ba wa bayi, a ina yake?
Da cikin ƙasa yake.
قال
Ko yanzu da ake wato arzikin duniya baki ɗaya, abinda mutane suke ci suke rayuwa na abinci, daga ina yake? Da ƙasa yake. Bishiyoyin da ake samun kayan marmari, a samu itacen da za a kunna wutar da shi ma, daga ina yake? Daga wutar, daga cikin ƙasar yake. Zinariya, azurfa, fetur, gas, duk abin da ke arzikin duniya da ƙasar yake. Saboda haka mai wutar take da shi wanda za ta yi wa ƙasa alfahari? Ai Imamu na Suyuɗi, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi muƙabala tsakanin wuta da kuma ƙasa, wanne ne gaba da wani? In Allah ya sa mun samu lokaci, ma jiran abubuwan da ya tato wanda zai gaya maka dalla dalla, ka tabbatar da cewa ƙasa tana gaba da wutar.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Allah ya ce fita daga cikin sammai ko daga aljanna, hakika kai abun kora ne tunda kai ba mai biyayya ba ne.
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Kuma wallahi tsinuwa ta ta tabbata gare ka zuwa sanda za a yi sakamako.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Iblis ya ce yana roƙon Allah ya jinkirta masa kada a ɗauki ransa har zuwa ran da za a tashi mutane sanda za a yi busa na biyu.
قال فإنك من المنظرين.
To ka je, na amsa maka, kai kana cin ababen saurarawa, amma fa
إلى يوم الوقت المعلوم.
Zuwa lokacin sanda kowa zai mutu, sanda za a yi busan farko, sannan kai ma za ka mutu. Abinda shi ya so a bar shi sanda za a yi busan farko kada ya mutu, sai sanda za a yi busa na biyu.
نعم.
Sai Allah ya ce a na yadda dai, amma zuwa sanda za a yi busan farko, ran da kowa zai mutu, kai ma nan za ka mutu.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين.
Iblis ya ce to Ubangiji, ina rantsuwa da buwayarka, tun da ya zama akan wannan mutum Annabi Adamu kai mun abin da kai mun, Allah ya masa abin da ya masa na tsinuwa da kora daga aljanna, nisan tashi gaba da rahama, tun da wai akan Annabi Adamu aka masa wannan abin da aka yi masa, shi ko sai ya huce, sai ya rama akan 'ya'yan Annabi Adamu. Zai zauna sai ya halakar da su baki ɗaya, ba zai ba su kai labari ba.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Sai dai bayanka wanda ka tsarkake daga cikin 'ya'yan Annabi Adamu din.
قال فالحق والحق أقول.
Allah ya ce gaskiya tabbatacciya ce, kuma gaskiya nake gaya muku.
لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Ubangiji ya ce masa to ka je kai Iblisu, da kai da duk wanda ya daka taka daga cikin 'ya'yan Annabi Adamu, to sai na cika jahannama da kai da su da aljannu baki ɗaya.
قل ما أسألكم عليه من أجر.
Faɗa musu ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ni ban tambaye ku lada bisa yi da aike na ba.
وما أنا من المتكلفين.
Kuma ni bana daga cikin masu kirkiro, ba zan kirkiro abin da Allah bai gaya mun ban gaya muku.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Shi Alkur'ani bai kasance ba sai wa'azi ne ga talikai.
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Wallahi bayan wani lokaci ran alkiyama za ku san tabbacin Alkur'ani, ko mutane da aljannu.